Alhamdulillahi, yanzu haka dai za a iya cewa al'amura sun fara daidaita a jamhuriyar Nijar. Duk da dai za a iya cewa ƙalubale da take fuskanta na abubuwa da dama da suka shafi wato takunkumin ECOWAS da kuma yadda ECOWAS ɗin ta matsa ma Nijar ɗin. Amma hakan bai hana Nijar ɗin rawar gaban hantsi ba, domin kuwa a yanzu haka za a iya cewa agajin gaggawa da jamhuriyar Nijar ɗin wato ta nema daga ƙasar Rasha, wato na taimakon sojojinta. Idan ba ku manta ba dai, a farkon juyin mulki sojojin na jamhuriyar Nijar sun nemi agaji daga sojojin ƙasar Rasha. A yanzu haka dai an tabbatar da cewa jamhuriyar ta Nijar ɗin ba ta buƙatar agajin wato sojojin Rasha, domin kuwa ana ganin cewa yanzu jamhuriyar ta Nijar ta kama ƙafa kuma ta zauna wato da ƙarfinta, abubuwan da suke nuni da cewa yanzu haka jamhuriyar Nijar ɗin wato tana da ƙwarin gwiwa na tunkarar dukkan irin ƙasashen da wato suke sanyo ta a gaba. Idan muka ɗauki ƙungiyar ECOWAS, muka ɗauki ƙasar Faransa, musamman ma dai za a iya cewa ƙasar Faransa ita ce ƙasa ta farko wadda dama za a iya cewa Nijar ɗin za ta yi shakka, domin ita ta kasance uwar gijiya gare ta, ko kuma a ce wato wadda ta kasance ta rene ta, kamar yadda dai aka sani, kuma ba wai iya a jamhuriyar Nijar ɗin ce ba a ƙarƙashin ƙasar ta Faransa. To sai dai ana ganin wannan dama ce wato ta samu daga jamhuriyar ta Nijar ɗin, tunda har ta iya korar ƙasar Faransa, to don haka ƙungiyar ECOWAS ba za ta zama matsala ga jamhuriyar Nijar ba. To waɗannan dai su ne abubuwa da ake ganin cewa sun ba da matuƙar mamaki a wannan sati, kuma hakan yake nuna wa duniya cewa ƙarfi ya zo ma jamhuriyar ta Nijar ɗin bisa taimakon wato ƙasashen Mali, Burkina Faso da sauran ƙasashen duniya da ma al'ummar ƙasar ta Nijar wanda suka tsaya ba dare ba rana suka ba da gudunmuwa sosai da sosai ta hanyar yin addu'o'i wato da kuma zaman dirshan da kuma wato nuna damuwa da ƙasarsu ta Nijar ɗin. Wannan za a iya cewa dole a taya wato jamhuriyar ta Nijar wannan farin ciki, domin a yanzu dai ta tabbata cewa babu wani agaji da Nijar ɗin ke nema daga ƙasar Rasha, ma'ana wanda za a iya cewa shi wannan neman agaji dama tamkar gazawa ne, ko kuma a ce wani abu ne da za a iya yi ma ita ƙasar ta Faransa barazana.